Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Ana iya cewa yanzu hutun wasannin ƙasashe a hukumance ta kammala, kuma an gama duk wani hutu a wannan kakar wasan, sai zance na karkare kakar wasa gabaki ɗaya. Akwai bayanai da muke ɗauke da su daga jerin wasu ƙungiyoyin ƙasashe, musamman ƙasar Portugal wacce ta samu nasarar doke ƙasar Amurka da ci 2-0, musamman karawar ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, wato wasan da suka taka kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia. Shi ma muna ɗauke da bayanai daga wannan wasan. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, musamman kan matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Lamine Yamal. Har yanzu Yamal matashi ne, shekaransa 18 ne kacal har yanzu a cikin sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. Nan da shekara ta 2000 da bari mu gani mu ƙara mai shekara 10, 2036 shine zai kai shekara 28. Akwai sauran aiki a gaban mutane ba, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muna tausaya muku da lamarin wannan matashin ɗan wasa gaskiya in dai ci gaba da tafiya akan wannan matakin da ake. Zan ga muku dalili a daidai wannan lokaci idan muka je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, saboda irin bayanai da suka fito daga bakin wannan matashin ɗan wasan a daidai wannan gabar. Za mu ɗauki bayanai a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban. Ɗaya daga cikin matsalolin da muka fara hange kafin hutun wasannin ƙasashe, bayani ne wanda yanzu haka kafafen yaɗa labarai a ƙasar Sifaniya sun fara kawo bayanai kan irin wannan al'amarin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Bayani ne kan mai horaswa Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma dawowar Kylian Mbappe da Jude Bellingham a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Real Madrid. Za ka ji bayanan da muke ɗauke da su. Bayan nan za mu dangana sansanin Barcelona mu ji yunƙurin sabon shugaban ƙungiyar Joan Laporta akan damuwarsa na ganin ƙungiyar ta kai ga gaci a wannan kakan wasan daga yanzu a ƙarshen kakar wasa ta bana. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman kan lamarin ɗan wasa Enzo Fernandez, wanda yanzu haka da alama akwai takun saƙa da yake tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da bamu san da shi ba sai yanzu da ya nuna kalamai tare da sha'awar sa ƙarara a fili na danganawa Real Madrid waɗannan bayanan suka fara fitowa. Duk za mu ɗauki waɗannan bayanan mataki bayan mataki a daidai wannan gabar. A cikin sansanin Arsenal akwai bayani kan yunƙurin ƙungiyar na maganin cefane tare da inganta gurbin lamba 9 a togarta a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Za ka ji wannan bayanin, cikakken bayani daga bakin jami'in wannan ɗan wasan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin take zawarci a daidai wannan lokaci. Kazalika bayan nan za mu ji kalaman mai horaswa Arne Slot kan ɗan wasa Muhammad Salah tare da dukkan wani bayani da ya shafi shirye-shiryen ƙungiyar ta Liverpool na tunkarar Manchester City, saboda akwai bayanin mai horaswan kan raunin Salah, akwai bayanin Arne Slot kan mai tsaron ragarsa Alisson Becker da kuma Alexander Isak, wanda ka sani mun fara bayanin cewar zai da atisaye tare da tawagar 'yan wasan Liverpool a cikin wannan makon ƙwarai da gaske. Za mu ji bayani kan makomar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda bisa ga dukkan alamu shi ma har yanzu babu tabbaci kan makomarsa har zuwa yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Manchester City. To alhajin Allah, na riga na ga maka dole mu dubi wasannin ƙasashe da aka murza. Cikin dare ƙwallon ɓarayi, in ya kamar da nake faɗa, ƙwallon ɓarayi ne. A sa akwai wani ƙwallo da naje na buga da naje Bauchi. Nake cewa ƙwallon ɓarayi, wani mun haɗu da shi na dawo Kaduna ce mu ai ya ganni na je ƙwallon ɓarayi, nace wasu to ƙwallon tsakar dare ka ƙwallon ɓarayi ne tsakani da Allah. Ai duk wani ƙwallo da ake buga da ta wuce ƙarfe 12 ta zama ƙwallon ɓarayi, maganan gaskiya. Sai ka ce wasu ɓarayi, ku kwanta ku yi bacci mana, fi sabilillahi wa rasulihi, ku kwanta ku yi bacci. Amma sai a fita ake za a je a ƙwallo, haka ake ƙwallo a ƙasar Amurka. Amma su kuma yanayin su ne zo a haka, ka gane ai, su suna bayan mu ne da kusan awa ina ga 8 dai ba kuskure nake ba. Mun ba su rata sosai, wanda wani lokaci ma me suna abin dan farko farkon daren namu shine yake zuwa a safiyar su. To shine inda matsalar take a daidai wannan lokaci. Kuma haka zamu tunkari gasar cin kofin duniyar nan fa. Wallahi wasu wasannin haka za dinga buga tsakar dare, na ga maka sun fi ƙarfin a kalle su kenan waɗannan, sai mai ƙarfin hali. Wallahi na gama sai mai zamu koma yin baccin rana ne kawai, babu yadda muka iya. To bayani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta murzale da a tsakar dare a Najeriya kenan.
Kamar yadda ita ma ƙasar wato Brazil ta murza leda a tsakar dare a Najeriya kenan. Duk sun taka wasa kuma duk sun yi nasara. Amma mu faro daga karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Amurka. Dan ka sani ni ba ruwana, duk inda aka ce Portugal tana nan ita ne akan gaba. Duk sauran su biyu baya. Yawa, duk da Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya zo ya ta bayanin sa yana Murtaniya, ya je kawai ya kalli ƙwallo tsakar dare, wai ya kalli Endrick. Ya Endrick ya yi mene, ya zo ya same ni sai jawabi yake mai ban kyauta ba, ban yi magana Endrick ba. Ƙwallo ƙwallo barayi ne fi sabilillah, mu muna bacci gaskiya. Lokacin ba na kammala aiki na ka buga wasan. Yanzu bari mu faro daga Portugal. Yawwa, dan shi ma faɗa cikin harkokin Portugal ne, ai bana wasa da shi, ba maganan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ta doke ƙasar Amurka da ci 2-0, kuma kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Portugal a wannan dare, Bruno Fernandes, shine mutumin da ya taka rawa. Ya ba da mamaki ne har matakin da ya kai ga jerin 'yan wasan da suke tawagar ƙasar Portugal ɗin sun gagara yadda da abin da suke ganin wannan ɗan wasan yana yi. Kana ji ai, Vitinha akwai bayanan da ya kan Bruno Fernandes, kazalika shi ma Joao Felix da Fernandes ya bashi tallafin zura ƙwallo daga bugun kusurwa, bugun lungu kenan, shi ma yayi nasa bayanin kan ɗan wasa Bruno Fernandes. Har da fitaccen mai horaswa na ƙungiyar ta wato ƙasar Amurka, Mauricio Pochettino, shi ma ya bada nasa ba'asin kan Fernandes. Vitinha a bayanin sa ne ya bayyana cewa shi bai taɓa ganin mutumin da ya iya sarrafa ƙwallo kamar Bruno Fernandes ba a duniyar ƙwallon kafa. Yace abubuwan da yake a sansanin atisaye, yace wasu abubuwan ma hauka ne. Tunaninsa gaba ɗaya ba irin na mutane bane. Yace tabbas ɗan wasa Bruno Fernandes a daidai wannan lokaci ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin tawagar ta mutane da dama suna koyon abubuwa daga gare shi. Amma shi Vitinha kai tsaye bayyana cewa ya koyi ababe da dama daga kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United, Bruno Fernandes. Yace akwai wasu ƙwallaye da yake bayarwa na kasada. Wasu kasada da yake yi kawai shi kaɗai san menene yake irin wannan wurin. Yace shine dalilin da yasa yake kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wasannin da suke murza, yake saboda yana koyan ababe da yawa daga wannan ɗan wasa a duk lokacin da ya kalle shi yana taka leda. Joao Felix, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙasar Portugal da Bruno ya bashi ƙwallo zira ta araga, ya bayyana cewa yana yin wasu abubuwa. Yace Fernandes yana yin wasu abubuwa da shi kansa Felix ɗin baya ma gane menene abin da Fernandes yake yi. Yake gaya masa ya tsaya gaban akwatin yada na 18. Ya tsaya wannan wurin, ƙwallon za ta zo. Yace masa ƙwallon za ta zo. Yace inda sauran 'yan wasan tsakiya ne, in suka ga ma ƙwallon za ta zo ma sun saka ka a matakin matsin lamba ne, saboda baka da tabbacin cewa ƙwallon za ta iso wannan wurin. Yace amma idan Bruno Fernandes ne, tabbas wannan ƙwallon za ta iso, saboda kana da tabbacin babu wanda zai yi motsi sai ƙwallon kawai. Yace kamar ma tsayawa ake, kamar lokaci ma tsayawa yake gabaki ɗaya, sai Fernandes ya aikata abin da yake so aikata kafin kuma a ci gaba da taka wasa. Ka ƙwallon da ya bashi cin kan bala'in nan. Ƙwallon sai da ya jira ta zo, ya taɓa ta, ya gyara, ba wanda ya iso kansa kafin ya maka ta azari ma. Iyawa ne kawai. Ka san me, ina kallon wasan nan ko ina ganin yanzu Fernandes ya shiga matakin da kawai a kodayaushe damuwarsa a saka ƙwallo ne a filin wasa ya nuna duniya iyawarsa. Kuskurensa guda ɗaya Man U shine kawai, amma wannan ƙwallon da Fernandes yake buga, da a ce yana gasar cin kofin zakaru, ya kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, ya zo ya taka wata muhimmiyar rawa a gasar cin kofin duniya tare da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba wanda ya isa yana Bruno karkarewa a cikin jerin 'yan wasa uku a wato bikin da za a yi na bada kyautar Ballon d'Or. Billahi lazi na gama gaskiya, amma matsalar sa Man U. Kuskuren sa, Allah ya sa kar mu zama Fernandes a Man U a rayuwar mu, shine kawai abin da zan ga maka. Wallahi saboda zaka zama kai ne kaɗai mutumin da kake da iya wanda ya zarce na ko, amma baka da mataimaka, kuma kamar ma abula ka tsinci kanka. Maganar gaskiya ne, kar ku ce ina zagin ku, billahi lazi bayanin haka ke. Yanzu da Fernandes a madari yake irin wannan ƙwallon da yake gana tunanin zai tafi a banza ne kan bala'in na kai. To shi kansa Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙasar Amurka ya bayyana cewa yana tunanin a daidai wannan lokaci, tun da ya fara buga ƙwallo, ya fara aikinsa a matsayin mai horaswa, bai taɓa ganin wani ɗan ƙwallo da ya iya bada tallafin zar ƙwallo kamar Bruno Fernandes ba. Yake ƙasar Argentina da sauran ƙasashen duniya ya kamata su ji tsoro, saboda tabbas Cristiano Ronaldo yana da ɗan wasan da zai tallafa masa ya lashe gasar cin kofin duniya. Babana Fernandes yana ƙulla wannan shekara. Kaga tallafin zar ƙwallon da ya ba Trincao da bayan kafan sai ya masa da ƙwallon ba. Ban ma san ta ina ga Trincao ya yi sojan ba. Ya da masa da ƙwallon kawai ya buga ta a zare. To lissafi ilimi ne, ya shiga shekarun da yanzu girma ya shiga jikinsa da tunaninsa ya ƙaru, akwai gogewa isasshe, kuma akwai iyawan zallan zunzurutunta a jikin Fernandes. Fernandes ɗan bol ne. Kamanta Fernandes ɗan bol ne. Na ga maka kuskuren sa menene? Kuskuren sa Man U. Lewandowski, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Poland, a daidai wannan lokaci ya bayyana cewar yanzu haka ba shi da wata masaniya.
Dangane da shin menene abu na gaba da zai yi a tarihinsa na murzali da tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Poland. Yake bai sani ba ko zai jingine takalma ne ko ba zai jingine ba, amma idan ya koma sansanin Barcelona zai yi tunani ya ga menene hukuncin da ya dace yanke kan maganar makomansa na taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Poland a daidai wannan gabar. Lewandowski ɗan wasa ne wanda yanzu maganar gaskiya a shekarunsa ya kamata ya fara nazarin jingine takalman gaba ɗaya, ya ba wasu dama kawai. Shekara kusan 40, a ka ba da dama da Allah, ka ba da dama kawai, tunda kun rasa tikitin gasar cin kofin duniya. Dama da kun samu tikitin ne, to ni ne mutum na farko da zan gaya ma cewa ya kamata Lewandowski ya ci gaba da taka wasa wa ƙasar Poland akalla zuwa ƙarshen gasar cin kofin duniya shikenan. Ka kamar yanzu Cristiano Ronaldo, duk abin da ya faru a wannan shekarar a gasar cin kofin duniya shi ma ya gama nasa, shi ma kansa ya sani. Dan ya fara bayanin maganar jingine takalman nan, yana nan yana ta zance akai, kuma da alama wannan shekaran idan har ya samu nasarar lashe wannan gasa, kai ko bai samu ba, zuwa ƙarshen kakan wasa na 2027 Ronaldo zai jingine takalman sa na muzalida, zai jingine suka baki ɗaya. Dan ai ƙwallon an buga ta ya isa haka. Dama burinsa ƙwallo 1000 nan ne, sai dai wani ikon Allah, amma kai ma duk mun sani cewa Allah ne kaɗai zai shiga tsakaninsa da wannan ƙwallo 1000 ya gagara zarata. Amma ya riga ƙwallo Faransa kuma yana da yaƙinin cewar tabbas zai kai ga wannan mataki a tarihinsa na taka wasa. Lewandowski, ka jingine takalman ka rufa kanka asiri kawai, shine abin da ya dace a daidai wannan lokaci. Kazalika dangane da wasannin ƙasashen, har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ta samu nasarar doke Croatia da ci 3-0 wasan da suka taka. Endrick, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, kana iya cewa shine ya shigo ma daga benci ya samar da nasara wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a wannan wasan. Dan ya shiga ana ina ga 1-1 ne ko 1-0 ne kam suke. An dai warware ƙwallukan, na sani an yi 1-1. Shi ya shiga wasan a minti na 76. Ya samu bugun da kasi mai tsaron gida a minti na 88, ya kuma ba da tallafin zira ƙwallo wa Gabriel Martinelli a minti na 92. Kai a wani mataki ma an bayyana cewar ya ɗauki ƙwallon zai buga bugun da kasi mai tsaron gidan, ba mai fifira ce masa, kai ka ba da wuri wa Igor Thiago ya zira mun ƙwallo a raga kawai. Ya ba shi ƙwallon, ya ƙoƙarin ba da ƙwarin gwiwa wa Igor Thiago tare da gaya magoya ba su goyi bayansa, saboda an ce wasu sun fara ihu suna nuna rashin jin daɗin su kan maganar sashi da aka yi ya ba da wannan ƙwallo wa Igor Thiago, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Ya ba shi ƙwallon ya zira ta raga, ya zira ta raga. Na ga maka menene sunansa, Isa Muhammad ya zo kiyoyi wai babu mai fifira baya kyauta wa yaron nan, baya ba shi dama, baya son sa ko na minti guda. To kaji kalaman da masu rosa suke yaudaran 'yan wasa da shi da kuma manema labarai, kamar yadda suke faɗa da aka tashi a wasan cewa makomar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil tana hannun ɗan wasa Endrick. Yace makomar Seleção na ƙasar Brazil duka tana hannun ɗan wasa Endrick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta me, ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu, wato ƙasar Brazil. Abin da ya faɗa kenan, amma kuma kalamai ne yaudara, maganar gaskiya wallahi duk haka suke ƙaryar da in matakin kwarewanka ko kuma baka gamsar da mai horosa ko baka ba mai horosa abin da yake buƙata ba, yana girka ka abinci. In kai yaro ne sai ki ayi makomar ƙungiyar yana hannunka, a kwantar da hankali. To in baka buga, ta za a yi makomar ƙungiyar shiga hannunka? Saboda baka buga isassun mintunan da zaka gamsar da duniya cewar makomar ƙungiyar yana hannunka ba. Yanzu in ka kalle ni kace makomar Barcelona yana hannun Lamine Yamal a shekaru masu zuwa, zan ce na yadda, saboda gashi ina ganin sai yana buga wasa kullum. In ka kalle ni kace min Diego Vitar ya ci gaba da tafiya akan irin wannan matakin, makomar Real Madrid a shekaru masu zuwa tsakiyar fili tana hannun wannan yaron, zan ce haka ne, saboda muna ganin sa duk sati yana buga wasa a ƙungiyar, sai dai idan wani abu ne ya sauya. Yanzu ka kalle ni, yanzu ka duba bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ka ce a shekaru masu zuwa, nan da shekara 5, 6, makomar 'yan wasan gaba na Manchester United yana hannun Benjamin Sesko da shi da Bryan Mbeumo da Matheus Cunha, ko musu ba zan ba ba. Dan nan da shekara 10 ma dukansu ba za su fi shekara 35 ba. Kaga makomar tana hannun su, kuma kullum suna buga wasanni wa ƙungiyar ta Manchester United. Game da Amorim ya gama ne yake mana makomar ɗan wasan tsakiyar Man U tana hannun ɗan wasa Kobbie Mainoo. A ba malam baya buga wasa, ai dole ne ka bashi dama ya gina kansa domin ya zama da cewa tabbas a lokacin da wannan makomar za ta dawo matakin da yake buƙata zai taka rawa wannan ƙungiyar tasa. Shine kawai bayanin. Amma mai fura ce makomar ƙasar Brazil tana hannun yan domin bar masa makoma, shikenan ai mun bar masa. Kazalika kafin mu karkare bayani kan maganar wasannin ƙasashe, akwai karawar da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya da ƙasar Masar. A ƙasar Sifaniya aka taka wannan wasa a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol. Akwai wasu kalamai da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya suka yi wanda cin zarafi ne, cin mutunci ne ga addinin musulunci gabaki ɗaya.
Cin zarafi ne na musamman suka yi wa addinin Musulunci gabaki ɗaya. Lamine Yamal bai ji daɗin wannan al'amari ba ko na minti guda gabaki ɗaya, kuma ya fito ƙarara a fili ya bayyana ɓacin ransa kan wannan abin duka, duk da ba da shi ake ba, saboda a cikin bayaninsa ya bayyana cewar tabbas shi musulmi ne kuma alhamdulillah. Abin da ya fara da shi kenan, yake shi musulmi ne kuma alhamdulillah. Abin da ya bayyana kenan, yace a wasansa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar a daren da ya gabata, saboda ya fidda wannan bayani ne a ranar Laraba, to yana bayani kan wasan da suka buga a ranar Talata, yace akwai wasu waƙe-waƙe da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya suka yi na nuna cin mutunci tare da cin zarafi na addinin Musulunci gabaki ɗaya. Yace tabbas ya sani waɗannan waƙe-waƙen da aka yi waƙe-waƙe ne da aka yi domin nuna rashin goyon baya ga abokan wasan ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya a wannan daren. Abin da ya faɗa kenan, yace amma kuma shi musulmi ne, don haka dole ne ya ja hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Sifaniya na cewar duk da wannan bayanin da suka yi, tabbas wannan nuna rashin ɗa'a ne gabaki ɗaya da rashin girmamawa a cewar wannan matashin ɗan wasan. Yake harkar ƙwallon kafa ba wai an shirya ta bane domin nuna rashin girmamawa ga mutane ko ga addininsu ba. Yace an shirya ƙwallon kafa ne domin ganin cewa an samu sada zumunta a tsakani, an yi raha kuma an ji daɗi a cewar wannan matashin ɗan wasan. Ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarara a fili tare da tabbatar musu da cewar za su haɗa gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ta wani yace wai yaron sai ƙara hankali yake, sai kuma ƙara iya ƙwallo ke. Maganan kenan gabaki ɗaya. Shi yasa nake muku 'yan Madrid ku ji tsoron abin da yake tafi a gaban ku, billahi lazi. Saboda tun da ka gyara nan yanzu ya fara, ka gane cewa hankalinsa ya da inda muke so ya dace. Yanzu lissafinsa ya da inda muke so ya da gabaki ɗaya. Shine fa bayanin kawai, ba ma wani dogon zance. Yanzu ba kwa ganin yana wani hayaniya, ba maganan wannan shegiyar budurwar tasa, ba wani zance gabaki ɗaya, duk an riga an bisu ne duka wannan zancen. Kaji yanzu shi ya fito yana kare addinin Allah, billahi lazi ina ga maka. Kaji bai shi tun daga mintin farko ce maka shi musulmi ne kuma alhamdulillah. Kai ka san kwanan ku ya kare ai tsakani da Allah ne, billahi lazi. Ato ka je ka ga bayanin, ina ga maka ga bayanin sai abin ya baka mamaki. Har Pedri shi kansa dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya fito ya bayyana goyon bayansa 100% ga matashin dan wasa Lamine Yamal. Naga 'yan wasan Barcelona sun Fermin Lopez da shi da su Dani Olmo duka sun wallafa hotunan wannan matashin dan wasa a shafukansu na Instagram domin nuna goyon bayansu cikakkiya 100% ga wannan matashin dan wasa. Cin zarafin addini ba shi da daɗi. Sai ka ji an ci zarafinka a wani wuri ne zaka gane abin da ya maliki faɗa. Kwarai ku da gaske, amma magana ta gaske a halin yanzu shine yaran nan yayi abin da ya dace. Kwarai kuwa, ni waye ne na gani na ƙoƙarin yin dariya wa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Garcia na cewa wai an kore shi daga togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Umar Mu'az, na tuno Umar Mu'az ne tabbas shine yake bayanin an kore shi. Ni ban ma tsaya na karanta rubutun da ya ba saboda lokacin ina cikin wani hauragiya, lokacin ina Bauchi ne. Na kalli bayanin nasa ban tsana, amma na san na gani wai BBC sun wallafa an kori mai tsaron ragar ƙasar Barcelona kai daga tawagar ƙasar Spaniya Joan Garcia. Yanzu ga Joan Garcia ya taka wasansa na farko, ni ban ma sanya akai ban masa maganan nan ba. Gashi nan dai yanzu ka gani ya buga wasansa na farko a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, wanda ba da aka tashi a wasan ba wasu 'yan jarida har tambaya suka yi wa mai horas da 'yan wasan ƙasar Spaniya Luis de la Fuente na cewar me yasa a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol ya saka wannan mai tsaron ragan ya taka wasansa na farko, shin akwai dalilin da yasa ya haka? Yace ba zai bada ansar tambayar ba. Yace masa to daidai kenan, ka raba kanka asiri. Kai mu rabu da waɗannan wasannin ƙasashen kaji, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ai mun kammala wasannin ƙasashe na wannan shekarar, ya isa haka. Shi yasa muka ɗan kashe lokaci muka yi bayani dalla dalla kan ababe iri-iri a mataki daban-daban a daidai wannan gabar. Yanzu mu je sansanin Real Madrid mu ji menene abin da yake faruwa wannan ɓangaren. Ni ina ga kafin hutun wasannin ƙasashen da aka tafi ne da Jude Bellingham tare da ɗan wasa Kylian Mbappe suka dawo, na fara bayanin cewa ba mu sanya ne mai horaswa Arbeloa zai yi da waɗannan 'yan wasan ba yanzu, la'akari da irin daidaito da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ta samu ba tare da waɗannan jerin 'yan wasan ba guda biyu. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa bayan hutun wasannin ƙasashe, Jude Bellingham da shi da ɗan wasa Kylian Mbappe za su nemi gurbinsu a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma kuma sai dai Arbeloa yana da babbar matsala, saboda matsalar ita ce a halin yanzu yadda zai shigar da Kylian Mbappe da Jude Bellingham cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, musamman ma Jude Bellingham wanda a tsakiyar fili ana ganin cewar tabbas za a shigo da shi ne tsakiyar filin da ba ta da matsala. Ka gane, yanzu tsakiyar filin Madrid ba ta da matsala ko na minti guda. Kuma ko tana da matsalar ma, in ga maka maganar gaskiya, kai ka san Bellingham ɗan ƙwallo na ne, ina yin sa 100%, amma kuma yanzu koma akwai matsalar, ba shi ba ne mafita ga wannan matsalan gabaki ɗaya. Saboda ya riga ya lalace, lalacewan ba wai ta hanya mai kyau ba, a'a, lalacewansa ta hanyar da ya zama na cewar ya sake jiki, aikinsa kawai zira ƙwallo ne a raga. Ba mai fifira ne lalata shi. Maganar gaskiya, shi ya koya masa duk wannan ɗabi'ar na kullum sai ya ci ƙwallo, shine rufin asirinsa da kwanciyar hankalinsa. So in baka manta ba, lokacin da ya zo ai Bellingham ɗan ƙwallo ne wanda damuwarsa tsakiyar fili. A zo a riƙe ƙwallo, a yi tafiya da ƙwallo, a san yadda za, amma mai horaswa Carlo Ancelotti ya gwada masa kai a ba a nan muke buƙatar ka ba, ba mu da lamba 9 yanzu, ya kamata ka cece mu, ƙwallo muke so ka ci. Bellingham a wannan kakan wasan ya ci ƙwallo 23 in ba kuskure nake ba. To ba dole ji ya cewar kawai zira ƙwallon shine aikinsa ba. Wallahi tun daga nan kawai sai lalace. Sai zama na cewar shi kawai kullum ya zama mayan shan ƙwallo, shi kullum yana guraben da ya kamata a zira ƙwallo a raga, shi a nan yake sa kansa. To yanzu wannan rahoton ya bayyana cewa lokacin da babu Jude Bellingham a tsakiyar fili, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu daidaito ta hanyar rabawa kowa irin aikin da zai yi, kuma 'yan wasan sun fahimci aikin da ake so a yi. Kuma ba su da wani ɗan ƙwallo takamamme guda ɗaya da yake buga gurbin lamba 10 a wannan tawagar. An bayyana cewa an raba komai ne wa 'yan wasan. Federico Valverde, Arda Güler, Thiago Pitarch da Aurelien Tchouameni su ne suke aiki tuƙuru a tsakiyar fili domin ganin cewa an tafiyar da abubuwa ta hanyar da ya dace. Kuma damuwar a halin yanzu shine ba wai akwai damarmaki a tsakiyar filin ga mai horaswa Arbeloa ne ya cire wani ya saka Bellingham ba ne, a'a, duk inda ka taɓa ɗan wasa Federico Valverde, kai ka san akwai matsala, ba zai mata ba ko da wasa. Duk hayaniyanka za ka iya yin ta ka gama duka, amma kada ku kuskura kai wani zance da ya shafi wai ka ajiye ɗan wasa Jude Bellingham wannan kai Federico Valverde a benci, ba zai taɓa yiwa ba. Bayan nan Aurelien Tchouameni, kai ma ka sani gaggen ya riga turi a tsakiyar filin nan gabaki ɗaya, an ma wuce wajen. Tashin zaka taɓa ka sha menene mutumin da sai da ya shigo aka samu daidaito? Ai ba zai taɓa yiwa ba, maganar gaskiya ba zai taɓa yiwa ba. Gwamma gwamma Arda Güler, ka gane, shi yana tallafawa Real Madrid wajen riƙe ƙwallo ne, tafiyar da ƙwallon zuwa akwatin yadda 18 na abokan karawa da kuma haɗa damarmaki tare da ƙoƙarin zira ƙwallon wasu lokuta a cikin togar ƙungiyar. To idan Bellingham ya shigo, yana iya karɓar gurbin Arda Güler. To yaya abin zai kasance tare da Arda Güler wanda an riga an gwada masa cewa shi kwai ne, lallaɓa shi ake yi, ba kuma a so ya faɗi har ma ya kai ga matakin fashewa gaba ɗaya? Ka gane lissafin ai. Amma kuma wani sabon gwaji ne da yanzu za a ƙara ba wa Arbeloa domin ganin cewar ya nuna mana irin ƙwarewarsa ta hanyar tafiyar da waɗannan 'yan wasan. Wallahi abin kenan, kawai wani sabon gwaji ne na musamman kuma duka Arbeloa yanzu. Za mu zuba ido ne kawai mu kalli yadda abin zai kasance. Amma ni ina ji a jikina tabbas zai samu fita akan wannan lamarin. Zai samu. Wataƙila zai zaunar da Bellingham ɗin ya ce masa, ka gane abubuwan na lallaɓa su ake, kai ma lallaɓa abin za mu yi a hankali a hankali, za ka samu damar dawowa. Ko kuma akwai wasannin da zai fara gobe ya jira yau ya fara. Amma kuma lokacin da na yi wane ne wannan bayanin, akwai wanda muke tattaunawa da shi, ina ga a gida ne, ya ce mun kai akwai gasar cin kofin duniya ba, Bellingham yana neman gurbi. Ina ga da Najib ne muke magana da Najib, ya ce mun Bellingham yana neman gurbi, akwai gasar cin kofin duniya. Nace masa tabbas, kuma ka san a kwanakin baya akwai lokacin da Thomas Tuchel ya bayani cewa a lokaci guda ba zai iya tattara Phil Foden, Jude Bellingham da ɗan wasa Harry Kane a lokaci guda duka su murzale da wa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ba. To kaga ko dole ne wani zai zauna a gida. A cikin waɗannan mutum ku da lissafa maka ba, dole ne wani zai zauna a gida. To ka gani, ka san Kane ba zai zauna ba tsakanin Phil Foden ne ko shi ko Jude Bellingham. To bayani shine yanzu dole ne Bellingham ya buga ƙwallo sosai saboda ya ba da dalili wa mai horaswa Thomas Tuchel na ƙasar Ingila da cewar ya kamata ka ɗauke ni in tafi gasar cin kofin duniya. To rikicin kenan. Bellingham yana neman gurbin gasar cin kofin duniya, shi kuma Arbeloa a nan wajen yana ƙoƙari na ganin ya daidaita tawagarsa ya kai ga matakin tsira da wani kofi a ƙarshen wannan kakan wasa, kuma duka kofunan da suke ciki halin yanzu gasar zakaru ne da gasar cin kofin La Liga. Akwai rikici, akwai rikici, amma gwaji ne na musamman ga Arbeloa wanda zai ƙara ba mu tabbacin ƙwarewarsa ta hanyar tafiyar da togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mbappe kan nasa mai sauƙi ne. Kawai zai karɓi gurbin ɗan wasa Brahim Diaz ne, amma kuma bayani shine idan har ya karɓi gurbin Brahim Diaz ɗin, zai iya sa jiki kamar da Brahim Diaz yake saka, zai iya ba da wannan kuzarin da ake buƙata wajen tare abokan kara, press ɗin nan a turanci a gida, zai iya ƙoƙari na ganin cewa ya wannan guje-guje da tsalle-tsalle da Brahim Diaz yake a togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Aiki da ƙwallaka, yanayin yadda Mbappe yake aiki da ƙwallo, Brahim bai ma isa ya zo kusa da wannan wurin ba. Kuzarin zai nuna masa.
Da kuma sauke kai a ƙasa tare da yin aiki tuƙuru 100% a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Za mu jira muga lamarin yadda zai kasance. Yawa yanzu duk bayani muke, amma kamar aiki wa mai horo su abu a kabar masa lokacin da ya karɓa aiki din ba irin bayanin da ba a ƙarshe mai ba yanzu gashi kana gani, gashi dai kana gani da idan ka yanzu. Dan haka mu shiru ko mu zuba masa ido. Shi ma kamar Madrid din haka yake, baka da tabbas, baka sanya za ba, amma kuma ka san zai samu nasara. Shine ko bayanin kai. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu dan ma mu ji shirye-shiryen su na tunkarar wasanni daga zaran an da daga wannan hutun wasannin na ƙasashe a daidai wannan gabar, saboda fa akwai ƙwallo, akwai ƙwallo, wasanni masu muhimmanci man na gaba. Sabon zababben shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Joan Laporta, an bayyana cewa ya shirya wata ziyara na musamman da zai kai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona domin ya musu wani jawabi na musamman a daidai lokacin da suke shirin tunkarar lokaci mai mahimmanci a wannan kakan wasan. An bayyana cewa zai zo ne a matsayin wani bako na musamman, za a karɓe shi a wannan tawaga na Barcelona. Za a ba shi dama ya yi jawabai 100% a wannan tawaga domin ganin cewar ya ba su ƙwarin gwiwar da ake buƙata, ya ba su kuzarin da ake buƙata domin su taka rawar gani a wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayanan sun tabbatar kamar da ka sani dama tuntuni, Joan Laporta ba zai karɓi aiki a hukumance a matsayin sa na shugaba ba sai a watan Yuli. To shi yasa zai zo wannan sansani na atisayen a matsayin sa na bako na musamman za a karɓe shi, saboda ya zo waɗannan kalaman ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewa ya yi imanin zuwar wannan shugaba za ta kasance abu ne da zai ƙara ƙwarin gwiwa da ake buƙata wa tawagar ƙungiyar, kuma za su ci ribar wannan ziyara ta musamman da wannan shugaba zai ka a daidai wannan lokaci. Ya ce tabbas suna buƙatar wannan abin kafin tunkarar lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar wasan, kamar yadda Flick ya bayyana a cewar wannan rahoton. Kai, maganar gaskiya shine ko waɗannan 'yan ƙwallon dole su tashi tsaya ne kawai. Dole bayan da za a ce an kammala kakan wasa guda a tawagar ƙungiya irin Barcelona, ka gane ai, a ce an tashi duka an kammala komai da komai saboda ɗan ƙwallo ɗaya koman ku ya rushe a wani mataki, kun gagare wani abin kirki saboda wani guda ɗaya baya nan, kuma shi ba Lionel Messi ba, kuma shi ba Cristiano Ronaldo ba. Kai ga sani na fi kowa bayani kan mahimmancin Raphinha ga tawagar Barcelona, saboda ni tun ina zaune tun da daɗewa, kai tun kakan da ta gabata, Raphinha ya sayi yadda na 100%. Raphinha ya sa na zama ɗaya daga cikin mutane wanda yake burge su 100%. Ni kai maganar gaskiya ko Allah, tun yana Leeds United Raphinha yana burge ni. Ni ina so in ga ɗan ƙwallo, ɗan wasan gefe wanda ya ɗan iya shiga da fita, ya ɗan yi walanken ruwan sa, ya yanki wanke wanke hakan, ka gane ai, ya ɗan shiga ya fita ya kuma zira ƙwallo a raga. Kakar da ya murza Leeds United kafin dangana Barcelona, ina ga ya ba da tallafin zira ƙwallo 10, ya zira ƙwallo 10 a wannan lokacin. Ko zuwansa Barcelona, lambobinsa ba wasu munana ba ne. Ba wai munana ba ne can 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 can, ina ga maka. Dan ina ga kakar wasan da ake ta hayaniyan a sayar da shi, ni na zauna a nan nace a'a, maganar sayar da Raphinha ba haka ba ne, bai kamata a cefanar da wannan dan wasan ba. Nayi ta bayani in ban manta ba. Mutane da yawa suka ce ba wani a cefanar da shi, ya tafi fan miliyan 40, fan miliyan 60, fan miliyan 100 ƙasar Saudi Arabia su so. Nace musu a'a. A lokacin ba zan manta ba, har bincike na je ne na ka lambobinsa da yawan wasannin da ya buga. Ina ga a lokacin ya buga wasanni 43 ne kakan wasan da kafin Flick ya zo. Ya buga wasa 43, yana da gudumawar ƙwallo 22 ina ga. Wanda a wannan lokacin ya nuna maka cewa duk wasa aƙalla na ba da gudumawar ƙwallo ɗaya duk bayan wasa biyu kenan. Wani lissafin ba wani mummunan lissafi ba ne, tun ai ɗan wasa ne wanda ake ganin bai kai matakin da yake ba a halin yanzu. Bayan nan kakar wasansa ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick ya wannan bala'in da ya duka, kuma duk abin da ya faru ya zo ya faru, gashi yanzu yana ta gwagwarmaya da rauni, ana ta nazarin cewa tawagar Barcelona lissafin ya lalace saboda babu Raphinha shi kadai. Maganar shi ne ko mahimmancin Raphinha tana nan 100% a wannan tawagar, amma kuma kakar wasan ta fi ƙarfin a ci dan shi kaɗai baya nan ta rushe gabaki ɗaya. In har ta rushe dan shi kaɗai baya nan, to sauran 'yan wasan duk ba su da amfani. Maganar gaskiya duk ba shi ma mai horoson karan kansa ya kamata a zaunar da shi a ce masa wai menene abin da kake, Ronaldo ne shi, a Messi ne shi, to ka samu mafita, ka samu ƴan ƙwallon da za su dage a tallafa wajen wannan pressing ɗin a turance, a san yadda za a tare abokan kara a gida, a samu ƴan ƙwallon da za su yi amfani da dukkan damammakin da suka samu a gaban akwatin yadda 18 kawai shikenan. Shine kawai bayanin. Wannan bayanin da mai shugaba Joan Laporta ke shirin yi, in har ƴan ƙwallon nan tare da mai horoson ba su da shirin samo maslaha kan wannan al'amarin, to babu amfanin sa, babu amfanin sa. Amma dole ne Flick shi ma ya sani ya samu maslaha kan wannan lamarin, dole ne.
In dai wai har ya zama da cewar kakan ta rushe duka saboda mutum ɗaya baya nan, ba su yi wa kansa adalci ba gaskiya. Ya zama da cewar duk aikin da suka yi tukuru tuntuni aikin banza ne. Maganar gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani, duk da an bayyana cewar ɗakin canza kaya na Barcelona duka ɗaki ne wanda tabbas suna cikin jimami na rashin wannan ɗan wasa saboda rauninsa ya taɓa su a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Yawwa, rashin Raphinha ba uzuri ba ne ni a wajena ma. Yanzu kan billahi lazi ba uzuri, saboda a irin wannan lokacin za ku buga da Atletico sau uku, kuna da Espanyol, kuna da Getafe, tare da Murzali da a wasan kusa da na ƙarshe idan kun dangana a gasar cin kofin zakarin duk kafin ya dawo, ku watsar da duka waɗannan damarmakin, ƙarya kuke yi. Wallahi ba ku isa ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa bayanin da ake ta yi na cewar damar ta na cefano ɗan wasa Marcus Rashford daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta lalace gaba ɗaya, la'akari da cewar yarjejeniyar da suka kulla shine a watan Maris wannan damar zai kare, an ce ƙarya ne. Rahotanni daga bakin Fabrizio Romano sun tabbatar da cewar ba wannan magana, wannan yarjejeniya ba za ta karkare ba sai a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kai, mu rabu da Barcelona. Yanzu bari mu je Chelsea mu ji shirman da suke ci gaba da yi kawai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ɗan wasan ta na tsakiya Enzo Fernandez an bayyana cewar a daidai wannan lokaci ɗan wasa ne wanda yake ganin abubuwan da yake son cimma a tarihinsa na taka wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abin da take ƙoƙarin yi a halin yanzu ba zai kai shi ya cimma waɗannan burukan nasa ba. Nake to kaftin Bagina. Kaftin shi da kansa yana ganin burukansa ba za su cika ba kan ai kaga dole ya san yadda za a ɗauki jakarsa kawai sata. Wallahi na ga maka dole ne nazarin yadda za a yi kawai ɗauki akwatunan sa ya ware. Saboda lissafin baya kyau ko na minti guda. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar ba su gamsu da yadda ɗan wasa Enzo Fernandez yake jagorantar tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba kamar yadda suke buƙata a daidai wannan lokaci. Abin da suke gani kenan, saboda suna tunanin yanzu lokaci ne da ya kamata kowa ya tashi ya tsaya su ceto kakar wasan su. Lokaci ne da suke yaƙin neman tikitin danganawa gasar cin kofin zakaru. Lokaci ne da suke so su dangana wannan gasa su karkare a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko zuwa biyar a teburin gasar ajin Premier. Amma yanzu Fernandez yana can yana ta jawabi, yana shiga gidan talabijin kawai yana ta surutu yadda ya ga dama. Kuma ka san me? Kafin wannan hutun wasannin da aka tafi na ƙasashen, an bayyana cewa shi ne ke zaune da 'yan ƙwallon yana ta musu masifa, yana ta zagin wasu daga cikin su, yana musu bala'i saboda yanayin yadda suke gwagwarmaya. An ce a wasannin da suka buga suka da rashin nasarar nan yayi ta masifa a ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda ya fusata wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar. Nake duk abin da ya kamata ya daki wasu ma in ya ga dama, duk wanda ya ga masa rashin kunya samu Garnacho ya mare shi, ya taka kan waye ne ma marasa ƙoƙari Jorrel Hato ko dan shirme, ko kuma ya samu Chalobah da shi da Fofana duk ya musu mari ɗaya ɗaya, 'yan iska ne gaba ɗayan su. Dukansu na ga maka duk ya musu mugun duka, saboda ta ya za a kuna kallo kuna buga irin shirman da kuke buga? Daga mai karɓan jan kati yau sai mai kuskure gobe ana ciko. Ya samu Robert Sanchez da shi da wannan ne Jorgensen ne ko Jackinson ne ya mammare su duka, duk sun rena kansu wayo. Kawai shi kwafsa wanda ya wannan surutun da yake ta yi na yana ta bayani birnin da ya fi so birnin Madrid yana da kamanceceniya da Buenos Aires. Yace dan ƙwallon tsakiyar da ya fi burge shi dan wasa Toni Kroos, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Na ga wasu bayanai ma da suka ce wai har ya bayyana cewar dan ƙwallon da ya fi burge shi a duniyar ƙwallon kafa Cristiano Ronaldo ne. Ce inna lillahi, dan ƙasar Argentina ne ba, ku bi a hankali, kar ku saka shi a cikin masifa. Ato kar ku saka shi a cikin masifa, ku lallaba abubuwan a hankali hankali tukuna. To shi Fernandes Kwafsawansa kenan da yi waɗannan kalaman da ya fito yi ta yana ta surutu, kuma ba yana da shirin tsayawa ba ne duka. Amma yanayin masifa da yake wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abin da ya kamata ya musu kenan. Abin da ya kamata gashi Chelsea na ga sun fitar da wasu asara da suka tafka a kuɗaɗen haraji. A tarihi ma babu wata ƙungiya da tafka irin wannan asarar a tarihin ƙwallon kafa a ƙasar Ingila sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Duk tarihin ƙwallon kafa a ƙasar Ingila ba a taɓa samun wani shekara da wata ƙungiya ta yi asarar kuɗaɗen haraji kamar yadda Chelsea ta yi ba. Allah ya sauke. Shine kaɗai abin da za mu ce a daidai wannan kafar, amma suna cikin rikici. Rosenior gaba ɗaya yanzu a ruɗe yake, tawagar 'yan wasan Chelsea a ruɗe suke, ba wanda ya san menene ma abin da suke ƙoƙarin a halin yanzu. Su karan kansu ma an kai dogon bincike za su ga maka ba san me ake ciki ba a daidai wannan gaba. Akalla dai yanzu sun fice daga gasar cin kofin zakaru, an samu sauƙi kan wannan lamarin. Akalla sun tafi daga wannan gasar gaba ɗaya. Akalla yanzu babu su a lissafin gasar cin kofin Carabao saboda an kammala ta. Amma suna gasar cin kofin FA su da FA su da Port Vale ina ga za su buga. Suna nan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sai su jajirce, sai su dage, sai sun dage zage damtsi gaskiya, kuma suna buƙatar a wani ganawa ne na musamman a ɗakin canja kayan nan. Ka gane ai.
Rosenior ya zagi wasu, Enzo Fernandez ya zage-zage, shi ma in ya gama Rosenior ya zage shi. A samu dai, ka gane, akwai faɗan da ka san kamar yanzu in kun yaƙi kamar kai da budurwanka, to dole ne kawai an zo dama kafin a sulhu sai an yi wani sabon yaƙin kafin kuma kowa hankalinsa ya kwanta sai a shirya. To irin yaƙin da suke buƙata kenan yanzu, a zauna a yi masifa kawai, kowa ya faɗi abin da yake damunsa, a gama wannan hayaniyan baki ɗaya, sai a shirya, sai kuma a fito a ci gaba da fafatawa. Dan suna buƙatar wannan, me ake cewa, suna buƙatar haɗin kai ne yanzu a cikin sansanin ƙungiyar saboda a samu mafita akan wannan al'amarin gabaki ɗaya. Za mu jira mu gani, amma dai yanzu ina ga ya kamata mu dangana sansanin Arsenal tunda muna birnin London domin ganin cewar mun ji nan ma bayanan da suke fitowa. Akwai wani ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, Christian Kofane, an ba kuskuren sunansa nake ba. Jami'insa ne fito ya bayani kan wannan ɗan wasa gabaki ɗaya. Yace a daidai wannan gabar Arsenal ta nuna sha'awar ta karar a fili na cewa tana buƙatar wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta yana son sa, a cewar wannan jami'in. Ya bayyana cewa tabbas Arsenal ɗin ta tuntuɓi wannan jami'i nasa tare da tattauna da shi domin ganin cewa sun samu mafita akan wannan al'amari gabaki ɗaya. Amma sai dai ya bayyana cewa hankalin Arsenal yanzu ya fi karkata ne akan matakin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace daga nan ne hankalinsu zai dawo kasuwar musanyar 'yan wasa, sai a shiga tattauna yadda za a yi yarjejeniyar ta kammala, daga nan kuma sai a san menene abin yi na gaba. Yace tabbas maganar ƙungiyoyi da suke zawarcin wannan ɗan wasa, ya ce yanzu bai kamata yi bayani ba saboda abin ya yi wuri, bai isa ci ga wata ƙungiya da take jagorantar ƙungiyoyi waɗanda suke yaƙin neman wannan ɗan wasa ba. Yace amma saboda ɗan wasan yana magana da yaren ƙasar Sifaniya kamar yadda Mikel Arteta yake yi, kuma ya taho ne daga ƙasar Kamaru kamar William Saliba, don haka yana iya cewar Arsenal ce kan gaba a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin. Yace ɗan ƙwallo ne wanda fam miliyan 100 ne ko euro miliyan 100 zai iya saya maka shi. A cewar jami'in Christian Kofane, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Yace ya sha ƙwaya. Waye zai saya maka Christian Kofane euro miliyan 100? Baki ne ba. Ai sai an yi rikici kafin a sayi shi euro miliyan 100, billahi mun san halin sa. Da ya aka sayi Pogba ma, Pogba da aka sayi shi ma tun daga lokacin dan bala'in kaga surutun da aka dinga a kansa ma gaba ɗaya hana shi ƙwallo ko na minti guda. A to ni ban taɓa zama gaskiya na mai da hankali ga wane ne Christian Kofane nan ba, amma yanzu dole za mu binciko bayani a kansa insha Allah. Za mu binciko bayani a kansa sosai ma kuwa. Dangane da mai horaswa wato Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayaninsa akan Mo Salah, ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Muhammad Salah ɗan ƙwallo ne wanda shi a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Liverpool ya sani cewa zai yi adabo da ƙungiyar dama. Don haka wannan bayanin da ya fito ba sabo ba ne a gare shi ko na minti guda, amma ya ji daɗin ganin irin bayanai da suka fito daga bakin mutane a duniya da ma abokan wasansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yace abin ya burge shi. Dangane da maganar rauninsa, ya bayyana cewa Salah yana dab da dawowa fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, wanda a farko da ya samu raunin ya ce kai Muhammadu, ba za ka iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. Yace a'a, zai iya buga kare da mu. Yace to abu guda ɗaya kenan da za su rasa tattare da Muhammad Salah idan ya tafi, ko in ce ɗaya daga cikin abubuwa muhimmai kenan da za su rasa daga Muhammad Salah idan ya adabo da ƙungiyar, kamar da mai horo Arne Slot ya bayyana. Yace yana da jiki mai kyau, yana kula da kansa sosai, shi yasa kowa samu raunin ma baya daɗewa yana jinya yake dawowa. In ka san ƴan ƙwallo wanda ba sa shaye-shayen banza da ciye-ciyen banza sun fi kowa lafiya ba. Ko kai ma an ka rage shaye-shayen banzan ka da ciye-ciyen banzan ka, in ga maka ka ji canjin yanayi gaba ɗaya jikinka. Ka daina ciye-ciyen banza, ka daina shaye-shayen banza, ka koma shan ruwa zalla kawai tare da yin atisaye ta hanyar da ya dace ba, zaka ji lafiya ya ƙara a jikinka. To abin da Salah yake kenan. Salah kullum yana ɗakin ɗaga nauyin ga maka. Kullum yana ɗakin ɗaga nauyi. Ko da yaushe duk wani ɗan ƙaramin hutu da za a samu za ga hotonsa a shafinsa na Instagram yana ɗakin ɗaga nauyi. Ato ya ce Muhammad Salah zai atisaye tare da tawagar 'yan wasan Liverpool a ranar Alhamis ɗin nan, wanda daga nan ne za a sani shin zai iya koko ba zai iya ba. Kazalika Slot ya tabbatar da cewa akwai gwaje-gwaje da za su yi wa ɗan wasa Frimpong a daidai lokacin da ya gana da manema labarai a ranar Laraba domin ganin cewar sun san a wani mataki raunin sa yake. Slot ya tabbatar da cewar Alisson Becker mai tsare ragar Liverpool zai yi jinya na tsawon lokaci a daidai wannan lokaci, a cewar mai horaswan, kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi ma Alexander Isak ana sa ran cewar a wannan rana ta Alhamis ita ce ranar da zai da fagen daga ya fara atisaye tare da tawagar 'yan wasan farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kai gargare ta a sansanin Man City. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta buƙaci mai horaswa Pep Guardiola da ya bata bayani kan ababen da yake shirin yi a ƙarshen kakar wasa ta bana, ya bata bayani dangane da shirye-shiryensa a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa An bayyana cewar a halin yanzu babu wanda yake da masaniya akan makomar mai horaswa Pep Guardiola a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ba sani ba zai tafi a ƙarshen kakar wasa da bana ko ba zai tafi ba, wanda yake da masaniya. Amma kuma sun yi tunanin yanzu da aka tafi hutun wasannin ƙasashen nan zai ba su bayani na cewar ga inda makomarsa take, ga ƙungiyar da yake so ya kasance a ko zai zauna a City, amma bai ci musu komai tukuna. Don haka ana ganin cewar yanzu haka wannan mai horaswa da ba su da masaniya kan makomarsa, su sun fara shirye-shiryensu na bayan fage domin ganin cewar a ƙarshe ko menene abin da ya faru ba su da matsala, duk inda ta yi ruwa kawai rijiya ne, babu ruwansu. Shine shirin da suke a daidai wannan lokaci da ke sanar kuna da gaskiya. Haka ne bayanin, kuna da gaskiya 100% ko shakka babu a daidai wannan gaɓar. Kai, ya kamata in wari ba a daidai wannan gaɓar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.